Ci gaba da roƙon Allah kuma. Roƙon Allah baya ƙarewa. Mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu alkhairan ciki. Mu ci gaba da roƙon Allah, dukkan sharrorin ciki Allah ya kawar mana. Allah sa ya zam dalilin ɗaukakar musulunci. Allah ya sa ya zamto dalilin ƙasƙancin kafirci. Allah ya sa ya zam dalilin ɗaukakar al'umma ta hanyar ilimi, hanyar tattalin arziki, ta hanyar kiwon lafiya, ta hanyoyin bunƙasa harkokin noma da kiwo a yi ya bunƙasa. Don Allah jama'a, mu je mu yi ta addu'a akan wannan. Allah taimake mu. Sannan mu mun bi umarni, Allah ya taimake mu, kuma haka mu gode wa Allah. In ka bi za a bi ka. In ka bi, in ka bi, in ka bi, idan ka ƙi za a ƙi ka. Saboda haka muna godiya gare ku, muna muku addu'a ta musamman. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya yi muku albarka, Allah ya ƙara mana nasara a harkokin ci gaban musuluncin mu da harkokin rayuwar mu gaba ɗaya. Alhamdulillah, muna fata duk waɗanda Allah ya bai wa a ci gaba da musu addu'a irin wannan, kuma a yi musu nasiha in an samu munasaba. In an samu munasaba a yi musu nasiha ta me? Ta riƙon jama'a. Nasihar me? Nasihar riƙon amana. Nasihar me? Nasihar cika alƙawari. Dukanmu nan mun ɗauki alƙawari tsakaninmu da Allah, kuma tsakaninmu da mutane ma akwai alƙawura. To dukkanmu mu je kowa mu musu nasihu. Jagora kullum yana buƙatar nasiha fiye da kowa. Mu musu nasiha kuma addini nasiha li'a'immatil muslimina wa ammatihim. A'imma nasiha ne ga jagorori, wa ammatihim, sannan kowa da kowa kuma gama gari. Saboda haka mu yi musu nasiha irin wannan, kuma musu addu'o'i na fatan cin nasara da fatan Allah ya kare dukkan fitina. A musulunci babu hasada. Hasada mugun abu ne a musulunci. Saboda haka don Allah, Allah baya kuskure, in ya bayar ka ce Allah ya riƙa. Kuna ji jama'a? Don Allah kar a ji wani ɗan izala jagora ko na wanne kwamiti ne ya faɗi baƙar magana akan wani da Allah ya bashi. Don Allah kar a yi baƙar magana akan waɗanda Allah ya baiwa. Allah baya kuskure. A ji alheri a bakinka. Malam ya sha faɗa, wallahi a baku kuɗin duniyan nan a albashi bai dame mu ba, mu dai kuma na adalci, amma muna yi muku fatan alheri. Saboda haka a ci gaba da fatan alkhairi ga waɗanda Allah ya baiwa. Allah ya taimake mu ba gaba ɗaya. Allah ya sa wannan tafsiri na bana bayan sabon zaɓe mu samu nasarori fiye da kullum. Sai mu ce kai, Allah ya kawo nasara a wannan zubin. Fatan da muke kenan, fatan da muke kenan, da sarakunanmu da suke zaune, da masu anguwanni, da jami'an tsaro, duk ana so dama a je a kai musu ziyara ta ban girma da fatan alkhairi a gare su. Ƙungiyar Izala ƙungiya ce mai mu'amalar duniya da lahira. 'Yan Shi'a su ne ba sa zaɓe ko ba ruwansu da mu'amala da jami'an tsaro. Su a gunsu abokan gabarsu ne, mu kuma a gunmu abokan aiki ne. Saboda haka a ci gaba da ziyartar su. Kuma da Allah malam mai tafsiri, duk lokacin da zaka je ziyara, ka je a kwamiti, kar ka zare jiki.
Akwai ma tafiya ba sani ba. Firif ya tafi. Ta yawo a gari ma. Wani ku yi haƙuri, wani ya je ya shiga kasuwa. Sai in ya ga wani abu sai ya ce, ko ba abu ɗaya ba, sai kai, wannan abu yana da kyau. Sai a je yana da kyau, amma dai sai daga baya. Sunan abin me? Roƙo da wayo, kasan suna abin. Ya ɗauka ya ce yana da kyau, kaga yana so ko? Kuma amma wai sai daga baya, kenan ba shi da kuɗi. To me yake cewa mutanen gun su saya masa ko a bashi kyauta? Ba kyau, malam mai tafsiri. Ba kyau. In kana yi ka daina. In ba ka yi haka ake so. Wallahi na tafi wani wuri. Sun shirya jadawalin ziyara. Sai suka ce, kai malam ba ka da naka? Na ce, ni kuma ɗan bako, ina zan ganawa? In kana da naka sai a sa a ciki. Na ce, ai naku shine nawa. Ku da kuke masu gari, inda kuka ce in ziyarta, ai nan ne nawan. Saboda haka don Allah kar ka ce kai kana da wane kaza. Don Allah yadda ake daraja mu, wallahi ziyara ake kawo mana. Amma kana yawo, kana yawo, kana yawo, duka sani a garin ma gaba ɗaya. Tun ana ganin ka ana jin daɗi har a daina. Ba kyau, za ka sani. Wata za ka ce kai aka tura, ce ka subhanallah. Sai su yi haka. To don Allah mu riƙe wannan da kyau, Allah mana albarka. Ina ga waɗannan kalmomi da muka faɗa, mu riƙe su, mu yi aiki da su, kuma mu ci gaba da roƙon Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah ya zaunar da duniyar nan lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya. Mu ci gaba da faɗar manufofin Izala na haɗaɗɗiyar Najeriya. Su san tawargaje a kansu, ba a kan mutanen kirki ba. Mu ci gaba da faɗan waɗannan manufofi. Allah ya yi mana mai kyau. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya ƙasƙanta kafirci da kafirai gaba ɗaya. Ina ga da nan zan tsaya. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Kurakuranmu Allah shi gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.